La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Raina ne ya zo wuya, na juyo da nufin nuna mata tawakkalar. Umma ta yi saurin riƙe ni tana faɗin, "Kada ki ƙarasa gawar da ba taki ba. Na fahimci inda ta dosa, abokin mutuwa kawai take nema. Mu tafi kawai, kowa halinsa ya cece shi, khairan ko sharran." Har muka shiga mota Barira ba ta daina jefo mana magana ba. Bayan sowar take yi tana faɗin gaba gaibu. Inna Kulu ta zuro hannu tana faɗin, "Ke ar tabbatacciya mara ɗa'a, in dai gidan miji ne ke ma baki da cikakken garantin zama a cikinsa." Ina hangenta ta madubin bayan motar ta juya har da tiƙar rawa take yi tana dafe kai domin ta nuna mana jin daɗin ta fili. Muna gab da ficewa daga layin na hango Taufik, cikin sauri na kwala masa kira, sannan na ce da mai motar don Allah ya ɗan tsaya. Da sauri ya iso jikin motar yana gaishe mu, fuskar sa babu walwala. Nan take na ji hawaye ya cika min ido saboda ramar da na gani ta bayyana akan fuskar sa. "Ya jikin baban naka?" Ya ce da sauƙi. "Don Allah ka yi masa sanda jiki kafin mu zo, Allah ya ƙara lafiya." Amin ya faɗa sannan ya bar jikin motar hannunsa ɗaya a kai. Ban san lokacin da na ce da shi, "Mamarka ta kira ka?" Hawaye ya sharce sannan ya girgiza kai ya bar wurin hannunsa ɗaya aljihu. Ɗaya yana shafar fuskarsa da jikina ya bani kuka yake yi. Kuka ne ya sabace min, na ɓalle motar murfin na fito. Kiransa na yi cikin muryar kuka, ya waigo ba tare da ya dawo ba. Na yi tattaki da kaina na isa inda yake. Hawaye shaɓe-shaɓe akan fuskata na ce da shi, "Ba ni lambar ka za mu yi waya." Ya faɗo min, na yi saving a wayata sannan na ce da shi, "Mutanen Kano sun san abin da ke faruwa?" Hawaye ya sharce sannan ya ɗaga min kai ba tare da ya yi magana ba. "Ok, to shikenan, ina Bafarawa Estate, idan akwai wani abu da kake buƙata ka same ni a can. Zan kira ka a waya sai ka yi saving number ta. Allah ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuranmu duka." Amin kawai ya ce sannan ya yi gaba, na koma motar muka fice daga layin, zuciyata cike da kunci. Dan ganinsa ya haifar min da damuwar da Barira ba ta yi nasarar saka ni a cikinta ba. Yaron nan ya bani tausayi matuƙa wallahi, Ubangiji ya zama gatansa ya dawo masa da uwarsa kusa. Zancen yin kula kenan da ya taɓa min zuciya sosai saboda mummunar ƙaddara ce kawai ta hau kan maman Taufik. Ta bar yaro a gantale bayan ta illata masa mahaifi, balle ya rage masa zafin rashin ta kusa da shi. Kiransa na yi, tana shiga na ce da shi ne ce, sannan na jaddada masa idan akwai wani abu to ya kira ni. Haƙuri na dinga bashi saboda na ji sautin sharɓan kukan da yake yi a cikin wayar. Umma da ta cire tagoman da ta yi ta ce, "Yaro da gatansa an mayar da shi marayan ƙarfi da yaji. Ubangiji ya karkato hankalinta ta dawo gida tun kafin lokaci ya ƙure mata." Amin muka haɗa baki wurin faɗa, sannan shiru ya ratsa tsakani, babu wanda ya sake cewa komai tsawon lokaci. Ina Kulu ce ta kawar da shirin da sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya kare mu da tsaka mai wuya. Dan duk kishin da zai rufe mana ido ma'aikata ba daidai ba ya zama mana musibar da za mu roƙi Ubangiji ya shiga tsakaninmu da ita. Allah ka dawo da ita hanyar gaskiya ko dan yaronta. Amin amin." Ko da muka isa ƙofar gidan ana shigar da kayan da aka fara kawowa. Ɗaki sukutum aka ware wa kayana wanda dama can tarkace ne a ciki, wasu kuma aka saka ƙarƙashin gadon Umma da na Inna Kulu wanda zan yi amfani da su kuma na ajiye su a kusa. Haidar sai tsalle yake yi cike da murnar jin mun dawo gidan gaba ɗaya. Ummu Salma ce kawai na ga damuwa akan fuskarta, na yi kamar ban gano ta ba. Har sai da ta gaji da kuncinta ta same ni akan sallaya. Bayan na idar da sallar isha'i ina jin carbi ta zauna a gefe na cikin sanyin murya ta ce da ni, "Wai yanzu shikenan mun bar gidan abban mu?" Wani kallo na yi mata sannan na ce, "Idan kuma kina son zama a gidan ki koma can kawai, amma ni dai na gama zama a cikinsa da yardar Ubangiji. Ni bana so mu bar gidan ne kawai, amma abin da abban mu yake yi kwata-kwata bana jin daɗin sa. Shikenan da gidanmu za mu bar wa wata shi ita kaɗai ta zauna? Ok, ki ce damuwarki duka tana kan amaryarsa, kuma tun da shi ya ce ya ji ya gani ke menene naki a ciki? Kawai dai haushi nake ji wallahi, a ce saboda ita mun bar gidan abbanmu, ba saboda ita muka bar gidan ba. Dan ba yau ya fara ci mana kashi a cikin gidan nan ba, sai dai idan kina so ki ɗora mata laifin da ba nata ba, dan kawai kina so ki wanke mahaifinki ko?" Shiru ta yi ba tare ta ce komai ba. Na ci gaba da jin carbi na ban sake bi ta kanta ba, saboda na da fahimtar ba ta so a faɗi laifin Muktar. Da an fara zancensa duk walwalar da take yi sai fuskarta ta sauya. Nan take na jin raina ya ɓaci saboda tunanin da zuciyata ta ɗarsa min akan ta fi son mahaifinta a kaina. Kira na kwala mata cikin sauri bayan ta fita daga Ɗakin. Ta dawo ta tsugunna a gabana. Yanayin fuskata da ta gani ta sha jinin jikinta. A fusace nace da ita, tattara kayanki, gobe idan Allah ya kai mu ki koma gidanku. Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba da wata manufa na yi maganar ba. Kawai dai bana so ki bar gidan ne saboda wata banza. Ta ƙare maganar bayan ta fashe da kuka. Cikin ɗaga murya nace da ita, sai fa kin koma gidan ubanki tunda na gano kin fi son sa da ni. Umma ta shigo ɗakin tana faɗin, babu inda za ta je matuƙar ina cikin gidan nan, ubanta kuma dole ta so shi komai mugun halinsa, tana son kayanta a haka dan babu wanda ya fi mata shi kaf faɗin duniya, saboda naka naka ne komai muninsa, ke za ki iya canja miji amma ita ba za ta iya canja uba ba. Idan kuma kika matsa, ke ma zan ce ki koma birnin Kebbi dan nan ɗin ba gidan ubanki ba ne. Yanzu Umma akan ta zaki yi min goron gida, ke a tunaninki kin fita matsayi ne a wurina? Ai ni kika haifa ba ita ba. Abin cikin kwai ya fi kwan daɗi, don haka daga yau kada na sake jin kina yi mata faɗa don ta nuna damuwa akan mahaifinta. Saboda ko mu ba shi muke ƙi ba, halinsa ne ba maso, amma tunda zuri'a ta haɗa dole ne mu yi haƙuri da dukkan abin da za mu gani. Haka Umma ta dinga yi min faɗa cikin kwantar da murya har ta wanke min haushin da Ummu Salma ta cusa min. Saboda kishin ganin ta fi son gidan Muktar da gidan Kawu Sale. Haƙuri ta dinga bani cikin kuka bayan Umma ta fita, tana ta roƙon da na yi haƙuri na yafe mata. Fuskata a haɗe na ce da ita, muddin ta sake nuna ba ta son zaman gidan nan sai ta koma gidan Muktar. Kuma daga lokacin da ta koma babu ruwana da ita, kar ta sake zuwa gidan, ta bar shi kenan. Na yi haka ne saboda tsoron wauta ta sa ta koma gidan ban sani ba, gudun kar ta janyo min gorinsa ko kuma sabon tashin hankalin da zan shiga sanadin komawar ta hannunsa. Gobe dai za mu koma kotu. Duk da yayi sakin, yana da kyau mu koma kamar yadda aka umarce mu. Zancen Umma kenan a lokacin da take ƙoƙarin zama akan gadonta bayan ta fito daga wanka. Ƙirjina ne na ji ya buga, ina murmushin yaƙe na ce, Allah ya kai mu. Amma fa Umma, rubutun sakin nan kamar ba Muktar ne ya rubuta shi ba. Saboda me kika ce haka? Tambayar ta jefo min kenan, idan ta a kaina ko kyaftawa babu, fuskar ta a haɗe. Rubutun na gani kamar ba nasa ba. To ko ba shi ya rubuta ba dai kin saku, babu wanda zai sake mayar da ke gidansa. Idan kuma ke ce baki gama fige kazar wahalar da ya yanka miki ba, ƙofa a buɗe take, kin san hanya ai kina iya komawa. Inna lillahi Umma, wallahi ba nufi na kenan ba, rubutun ne kawai na gani kamar ba nasa ba. Bayan haka kanzil Umma bata ce da ni ba, illa shirin kwanciya da ta yi ta kwanta tana tofe ɗakin da addu'o'i. Shiru kawai nai ina nazarin halin Umma. Wani lokacin idan ta yi wani abu kamar tana jiran mutum ya yi magana ne ta ga laifinsa. Haka na kwana ina ta juya abubuwa da yawa a cikin zuciyata har bacci ya ɗauke ni ban tantance ba. Tun da safe na ga shigowar alert a wayata, ganin salari na ya faranta min sosai. Na share gidan tas, sannan na gyara ɗakin Umma ko ina tsaf-tsaf. A gurguje na shirya muka fito ni da yara bayan Najib ya ajiye su, na yi masa transfer kuɗinsa wanda nake biyan sa duk wata har da ɗorin wasu canji don ya ji daɗin ɗawainiyar da yake yi da mu. Ya ajiye ni yana ta godiya da nufin 12 na rana zai dawo ya ɗauke ni. Kasancewar ranar Juma'a ce da wuri muke tashi. Fuska ta babu yabo babu fallasa na gaisa da mutane. Sannan na karɓi mukulli a hannun masinjan mu na buɗe na shiga. Ko zama ban yi ba, inna mai shara ta shigo. Na fito ofishin bayan mun gaisa a mutunce. Ina zaune saman dogon bencin ƙarfen da ke bakin ofishin saboda baƙi masu zuwa. Kaina duƙe ina latsa wayata, na ji ƙamshin turaren MD cikin hancina. Cikin sauri na ɗago kaina muka yi ido huɗu da shi ya fito daga ofis ɗinsa. Murmushin yaƙe na yi masa saboda ƙirjina da ke ta bugawa sanadin ganinsa. Ban tashi daga zaunen ba har ya iso inda nake yana shan ƙamshi ya ce, kwanan nan kin gane fashin zuwa aiki, yana da kyau ki gyara saboda akwai ayyukanki sosai da nake baiwa wasu suna yi. Bana so mutane su hankalta a fara surutun baki san aikinki ba. Bayan na gama bugin ƙirji akan jajircewar da kike yi tukura a cikin aikin naki. Shiru na yi kawai saboda tunanin da nake yi ai ya san rabin matsalolin da nake ciki, kuma idan zai yi min adalci ba zai ga laifina dan na yi fashin zuwa aiki ba. Saboda ina ƙoƙarin ba da abin da ake so kafin zuwan matsalolin da suke taushe kuzarina. Insha Allah zan kiyaye. Iya abin da na faɗa kenan, sannan na mayar da kaina ina ci gaba da latsa wayata. Takun wucewarsa na ji bayan ƙafafuwansa da na gani a duken da nake suna wucewa ta gabana. Haka kawai na tsinci kaina da wata sabuwar damuwa saboda yanayin muryarsa da na ji yayin maganar ya fito mini da damuwar da yake ciki akan laifin fashin zuwa na aiki. Inna ta fito tana sanar da ni ta kammala. Godiya na yi mata sannan na shiga da guntuwar sallama a bakina.
Zaman da na yi akan kujerata ya tuna min da files ɗin da na tura a wardrobe na ajiye, waɗanda ban kammala aikinsu ba a ranar da Najib ya kira ni yana sanar da ni bai ga su Ummu Salma ba. Abin mamaki, ko da na buɗe wurin babu komai, sai jakata da na zo da ita a ranar na gani. Hakan ya sa na tuno lokacin da na fice ofishin da gudu cikin ruɗu da waya a kunne na. Murmushi kawai na yi sannan a fili na farta, "Allah ya raba mu da tashin hankali." Amina ce ta faɗo min a rai saboda tuno tun ranar ban kuma jin ɗoriyar ta ko a waya ba. Cikin sauri na fiddo waya ta na nemo lambar ta na danna mata kira. Sai dai har ta yi ringin ta ƙare bata ɗauka ba. Sai na sake kira sannan aka ɗauka. Maimakon na ji muryar Amina sai na ji muryar wata babbar mace tana cewa, "Waye?" Bakina yana rawa na ce, "Amina nake nema, ni abokiyar aikinta ce. Kwana 2 ban ji motsinta ba, shine yasa na kira na ji ko tana lafiya." Lafiyar ta ƙalau, wayar tana hannuna ne kuma ta daina fita yawon gantalin da take zuwa da sunan aiki. Ki faɗa wa shugaban naku ya cire sunanta cikin ma'aikatan ku dan ba za ta sake zuwa yawon tambele ba. Tana ƙare faɗin haka ta katse kiran. Ko da na sake bin wayar da kira da nufin na bata haƙuri sai na ji wayar a kashe. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na ce, ita kuma Amina ta takaddarar kenan bakin cikin saraka. Shin yaushe mata za su huta da matsalolin gidajen aurensu ne, daga wannan sai wannan? Babu rana ita ce amsar da zuciyata ta bani kai tsaye ba tare da jinkiri ba. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na gyara zamana tare da lulawa duniyar nazarin abubuwan da suka shuɗe a cikin rayuwata da waɗanda nake fuskanta a yanzu. Bayan tunanin gobe na da inda za ta nufa idan aurena da Muktar ya ƙare. Ranar da ya kamar MD ya yi fushi da ni, domin kuwa babu aikin da ya bani, yanda na je haka na fito a lokacin da aka tashi. Zuciyata babu daɗi, na fito ofishin ina tunanin na je na same shi ko kuma na share, saboda ina so na ji laifin da na yi masa bayan na fashin zuwa aikin da ya sanar da ni. Tafiyar ki kawai shine umarnin da wata zuciyar ta bani. Cike da jin kaina wata saboda bana son shan kamshin da yake yi min bayan haɗe fuskar da yake yi idan ya ganni tamkar wata dodanniya. A da sahu na samu na nufi gida, ban jira Najib ba saboda zuciyata a cinkushe take da tunanin MD akan kalar halin da yake nuna min. Idan yana min magana tamkar an yi masa dole baya so. Motar da na gani a ƙofar gidan Kawu Sale ta sa na yi hanzarin isa bakin ƙofar ɗakinsa da ke wajen gidan, saboda ganin bakin takalma da kuma muryar Baba Ali da na jiyo suna hira da Kawu Sale. Har ƙasa na durƙusa, bakina a washe, na fara gayar da shi, ya amsa min cike da kulawa, na yi masa sannu da zuwa. Sannan na gayar da Yaya Manu, babban ɗansa da suka zo tare. Na miƙe ina ƙoƙarin juyawa na shiga cikin gida, Kawu Sale ya saurin faɗin, "Ke muke jira ki dawo mu je kotun fa. Saboda a yi komai a ƙare, kowa hankalinsa ya kwanta a huta." Dam sautin bugin ƙirjina ya buga, ina dariyar yaƙi na ce, "Ai da an kira ni tun ɗazu kawu, saboda yau ban yi aiki da yawa ba. Alhaji Ali muka jira ya zo, saboda shi ma bai daɗe da shigowa garin nan ba." Na ce Allah sarki, sannan na shiga cikin gidan. Kawu Sale yana faɗin na yi sauri mu fito ni da Umma, kada mu ɓata masa lokaci, yau za su koma Kebbi. Na jinjina lamarin sosai a zuciyata saboda tunanin yadda aka yi Baba Alin ya zo garin sanadin matsala ta kawai. Domin rabon da ya zo gidan nan har na manta, duk abin da ake yi ana yi ne a waya, ko kuma ya kira ni ni da Umma da Kawu Sale, ko kuma mu mu kira shi idan ta kama. Yarana ne suka zo da gudu suka faɗa jikina suna faɗin sanda zuwa mama. Na rungume su kaɗan ina murmushi na yi ɗakin Umma. Bayan na yi wa Inna Kulu sannu da gida, ganin Umma fes cikin shirinta na sabuwar tamfagal, hakan ya sa na ajiye jakunkunan da ke hannuna ina faɗin irin wannan gayo haka Umma kamar mai zuwa biki. Harara ta wargo min tana cin abinci ta ce, "Ki dai shirya, ke kaɗai ake jira." Na cire hijabi na na fice da sauri, jikina kawai na wanke sannan na yi alwala na yi sallah a gurguje. A tsaitsaye na tsakuri abincin da Ummu Salma ta ajiye min a lokacin da nake sallah. Na sauya kaya da ɗan turare kaɗan na goga na fito, saboda Umma har ta fice waje tare da yaran duka saboda su za a je, kamar yadda alƙalin ya ba da umarnin na zo da su tun farko. Motar muka shiga dukkaninmu, Baba Ala gaban mota tare da Yaya Man da ya tuƙo shi, Umma da Kawu da ni har da yaran muka zauna a bayan motar. Kawu Sale rungume da Haidar, ni kuma ina rungume da Iman. Ummu Salma zaune a tsakaninmu ni da Umma. Kasancewar babu tazara mai yawa a tsakanin Bafarawa Estate da High Court ɗin, mintuna kaɗan suka kai mu bakin gate ɗin kotun. Yaya Manu ya shigar da motar harabar kotun bayan an ba shi damar shiga. Wuri ya samu cikin inuwar diramin da ta yi luf-luf ya yi fakin. Muka fito dukkaninmu muka nufi cikin kotun. Ƙirjina yana bugawa da sauri da sauri. Ba mu jira iso ga kowa ba muka nufi ofishin alƙalin. Baba Ali na gaba muna bayansa. Cike da mamaki kafin mu shiga, alƙalin ya fito ya tarbe mu, sannan ya baiwa Baba Ali hannu suka gaisa cikin fuskar sanayya.
Bayan ya gaisa da Kawu Sale, mu ma muka gaishe shi ya amsa cikin kulawa. Ɗakin sulhun muka nufa kai tsaye, tun kafin mu ƙarasa shiga na hango Muktar tare da yaya Maimuna da ƙannansa guda biyu maza har da Barira. Zuciya ta cike da mamakin menene ya kawo Barira a cikin kes ɗinmu. Mijinta ta yi wa rakiya, amsar da zuciyata ta bani kenan, babu shiri na yi murmushi. Saboda dama can na yi niyyar fashe ƙwan Muktar a gaban kowa domin a san halin da yake ciki, shi ma ya san matsayinsa a addinance ko zai tuba kafin mutuwa ta ɗauki ransa, cike da fatan ya samu rabauta a nan duniya da gobe kiyama. Bayan kowa da ake buƙatar gani a wurin ya hallara, aka buɗe taro da addu'a, sannan aka fara bayanin abin da ya haɗa mu duka. Wani mai farar takarda a hannunsa ya fara gabatar da ƙarar da Umma ta kawo kotun akan tana buƙatar Muktar ya sake ni. Alƙalin ya kira sunan Muktar, ya jaddada masa abin da Umma take nema a wurinsa. Muktar ya gyara zama sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, ba zan iya sakin matata ba, don haka ina neman alfarma a yafe min mu daidaita kanmu. Insha Allah zan gyara dukkan abin da ta ce ina yi mata ba tare da ɓata lokaci ba." Kallon kallo muka fara yi da juna tsakanin ni, Umma da kuma Kawu Sale, har ma da siyaye Maimuna. Kawu Sale ya ɗaga hannu alamun yana so a bashi damar yin magana. Alƙali ya ɗaga masa hannu alamun ya yi magana. Kawu Sale ya miƙe yana gyara babbar rigarsa ya ce, "Ranka ya daɗe, Muktar ya saki matarsa jiya saboda yayarsa ta ba mu takardar sakin Zaituna da hannunta, ta ce shi ne ya ce a bata. Kuma alhamdulillah mun duba mun gani saki uku ne a cikin takardar. Wallahi tallahi ban saki matata ba." Zancen Muktar kenan da ya karɓe ɗakin bayan ya zabura, jikinsa har ɓari yake yi wurin faɗin maganar tun kafin Kawu Sale ya kai ƙarshen maganarsa. Mamaki ne ya game fuskokin mutanen wurin, amma ni ko gezau ban yi ba, saboda dama can na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Ina yayar tasa take a nan? Tambayar da alƙali ya jefo kenan yana wurga idonsa domin ya hango ta inda zai ganta. Yaya Maimuna ta miƙe ido wiki-wiki, muryar ta na rawa ta ce, "A lokacin da yake cikin zafin ciwon da ta yi masa rauni a gabansa, ya ba mu umarnin mu rubuta mata saki uku mu kai mata. Bayan ya tabbatar mana ba zai sake zama da ita ba har abada. To ni dai wallahi ban san na sake ta ba. Ban taɓa furta saki a bakina ba ko a hayyacina, ballantana cikin zafin ciwo. Kuma ni dukan da ta yi min a jikina bai zautar da ni ba balle na fita hankalina. Don haka ni ba da yawuna aka bata takarda ba, kuma ban san lokacin da suka yi ba, sannan ban sanar da ni ba sai yanzu da nake ji an faɗa." Ɗakin ya ƙara yin tsit ɗan lokaci ana nazarin maganganun Muktar kafin alƙali ya yi gyaran murya ya ce, "To a shari'ance wani baya sakin matar wani, ko da mahaifiyarsa ce ko mahaifinsa. Addini bai ba su damar sakin mata ba balle kuma yayarsa. Saboda haka takardar sakin da aka bata bata saku ba, har yanzu tana nan a matsayinta na matarsa, don ko da a ce shine ya furta sakin da bakinsa baya cikin hayyacinsa. To akwai auren su matuƙar ya dawo hankalinsa ya nuna bai san ya aikata ba, idan ma yayi ne da gangan ya ce bai san yayi ba, shi Allah ya sani, kuma zunubin da aka ɗauka a cikin auren bayan haka duka a kansa zai hau. Domin mu da zahiri muke aiki, sanin gaibu sai Ubangijin da ya halicci ƙirazanmu. Alhamdulillah," ita ce kalmar da Muktar ya furta a bayyane cikin ɗaga murya, har da ɗaga hannu sama ya shafa a fuskarsa alamun yayi nasara. Umma ta ɗaga hannu aka bata damar yin magana ta miƙe. "Ranka ya daɗe, ni mahaifiyar Zaituna ce, kuma ina buƙatar a raba aurenta da shi tun kafin baƙin cikinsa ya sa zuciyarta bugawa, saboda tunda ta aure shi take fuskantar baƙin ciki da ƙuncin zuciya. Har yanzu da muke wannan maganar, ƙazafi, sharri, cin amana, yaudara, ƙarya, munafunci, babu kalar wanda bai ƙulla mata ba. Tun tana ɓoyewa ba ta bari na sani, har ta fara sanar da ni ina tausarta. Da abin ya kai makura ta fara neman hanyar barin gidansa ina danne ta, saboda bana so ta fita gidan uban 'ya'yanta, ta bar yaranta a gantale. Amma yanzu ni da kaina na tsani zamanta da shi, saboda an yi zama babu adadi ana musu sulhu. Sai an gyara kwana biyu sai ya dawo da halinsa. To mun gaji daga ni har ita, har masu zaman sulhun ma sun gaji. Ya sallame ta kawai, ko kuma ku ku sallame ta idan ya ƙi bi ta hanyar lalama." Shiru ne ya ratsa tsakanin maganganun Umma kafin alƙalin ya yi gyaran murya ya ce, Na miƙe jikina yana rawa saboda idanun da aka zuba a kaina. "Mijinki yana baki ci da sha da sutura?" "Baya bani, ranka ya daɗe, saboda lalurori na duka da na yarana da kaina nake ɗaukar su tun lokacin da na fara aiki." Subhanallahi, ita ce maganar da na ji wani ya faɗa wanda ban san lokacin da ya shigo ɗakin ba. Sannan muryar Muktar da na tsinkayo yana faɗin, "Wallahi ranka ya daɗe ƙarya take yi." Alƙalin ya dakatar da shi da hannunsa yana gyara zamansa, ya sake jefo min tambayar, ɓangaren shimfiɗa fa, yana sauke nauyin da Allah ya ɗora masa a kanki? Hasali ma rabon da mu'amalar aure ta haɗa ni da shi shekaru 4 kenan.
Wai, harka ta lalace. Zancen Baba Ali kenan. Kafin alƙalin ya yi magana, Muktar ya riga shi da cewa, wallahi ranka ya daɗe, ko ranar na faɗa maka ba ta yarda da ni kwata-kwata, dalilin haka na yi wani auren, saboda kullum faɗi take yi ita ba matata ba ce, babu aurenmu. To ke saboda me kike hana shi haƙƙinsa, kuma me yasa kike faɗan ke ba matarsa bace babu aurenku? Jikina yana rawa cikin ɗaga murya na ce, ranka ya daɗe, tunda na aure shi shekara 13 bai taɓa gamsar da ni ba. Ido na a rufe na faɗi maganar saboda zuciyata ta gama rufewa da takaicin ƙaryata nin da yake yi bayan ya san gaskiya. Ɗakin yayi tsit ana sauraron maganar alƙali bayan wadda na faɗa. Idan na fahimce ki da kyau, tunda yake kasancewa da ke baki taɓa gamsuwa da shi ba? Na ɗaga masa kai duk da nauyin maganarsa da na ji a cikin kunnuwana. To zancen hannunsa yake aure ba jikinki ba fa, me kike nufi da hakan? Sai da na goge gumin fuskata sannan na daidaita nutsuwata saboda nauyin faɗan maganar da nake ji a bakina. Tunda na aure shi, idan aka cire farkon aurenmu da yake nema na da kyau, yana kwashe wata 2 zuwa 3 har zuwa 5 ko 6 bai neme ni ba. Idan ma ni na neme shi, kai tsaye yake nuna min bacci yake ji. Wani lokacin kuma idan ana sanyi yana cewa da ni asuba yake son tashi. Wai tsoron zuba wa kansa ruwa yake yi da asuba saboda sanyi. Tun ina neman haƙƙina a wurinsa yana hana ni, har ta kai idan na matsa masa ya yi min kamar an yi masa dole, ya ɓata fuska ya haike min. Sannan minti 2 ya yi masa yawa ya tura ni gefe. Na sha kuka akan wannan matsalar a ɓoye ba tare da ya sani ba. Da na ga bai damu da damuwata ba sai na fito fili na faɗa masa ya nemi magani saboda na fara gundura da halayyarsa, kuma shi ya ƙi gano matsalar tasa domin ya gyara. Idan na yi masa zancen neman magani sai ya ce da ni, ai duk namijin da ya saba amfani da magani to kullum ba zai iya taɓuka komai ba sai ya sha magani. Zancen da yake min kenan ko da yaushe. Da ya ga na matsa masa akan dole sai ya nemo maganin Islamic Center, sai ya je ya nemo maganin, amma ko ya yi amfani da shi babu wani canji da ake samu. A ƙarshe ma sai ya bijiro min da zancen cewa wai asiri ne wani mai sona ya yi masa saboda ya hana mu zaman lafiyar aure a cewarsa, bayan kuma ya sha sanar da ni abin da yake yi yana gusar da sha'awarsa ba tare da ya neme ni ba, a ƙoƙarinsa na kare kansa daga neman matan da nake zargin sa yana yi, saboda rashin kulawar da yake yi wa haƙƙin auratayyar mu. Numfasawa na yi saboda muryata da ta fara rawa, alamun damuwa ƙarara a cikinta. Ɗakin ya yi tsit banda ƙarar fankokin da ke kaɗawa a cikin ɗakin, babu motsin kirki. Kallona na kai gefen da Muktar yake tare da siyaye Maimuna, na hango shi yana goge gumi da gefen rigarsa. Da abin ya kai masa makura ya cire hular kansa yana fifita. Me ya sanar da ke yana yi wanda ya sa baya neman haƙƙinsa a wurinki? Ajiyar zuciya na sauke sannan na fizar da iska mai sauti a bakina na ce, amfani yake da hannunsa domin ya gamsar da kansa, a taƙaice da istimna'i a musulunci. Dalilin da yasa baya kasancewa da ni kenan duk tsawon watannin da za mu ja ba ma tare. Tun abin yana damuna na shige ban ɗaki na yi kuka a ɓoye, na dawo ina kuka a gabansa amma bai taɓa bi ta kaina ba. Har ya ƙone min zuciya na tattara shi na watsar saboda ganin kukana baya damunsa. Na fara neman saki a wurinsa ba tare da kowa ya sani ba, saboda wata magana da ya taɓa faɗa min muna tsaka da hira wata rana, inda yake sanar da shi, shi da za a zare masa aure a rayuwarsa da ya ji daɗi saboda zai iya tsare kansa ba tare da ya zauna da mace ba. Hakan ya tunzura ni na ga zaman me nake yi da shi, na fitittike masa sosai akan dole sai ya sake ni, amma ya rufe idonsa ruf akan shi ba zai iya saki na ba sai dai na yi haƙuri. Na rufe maganar ban taɓa faɗa wa kowa ba saboda ba na so na zubar masa da mutunci a idon mutane, duk da ni kullum burinsa kenan ya yi min ƙazafi da sharri saboda ganin ina raba dare ina chatting da mutane kafin na fara zuwa aiki. Allah ya sani ban da saurayi ko wata macen banza da nake hira da ita a waya, amma akwai wasu group da ake hira har 2n dare ba a yi bacci ba. A can nake biye matan group ɗin ina hira har dare ya raba, wanda duk rabin hirar akan topic ne idan admins ɗin group sun turo sai a baiwa juna shawara. Sosai group ɗin yake ɗauke min kewar rashin Muktar. Sannan na yi sabo da mutane sosai. Idan ba a ganni ba har nema na ake yi a waya. To ire-iren hakan ne idan suka kira ni a waya cikin dare ko kuma ya ga ina chatting ɗin sai ya ce wai da maza nake yi. Na sha faɗa masa da a ce yana bani lokacinsa kuma ya sauke haƙƙinsa da ke wuyana, da na daina chat ɗin nan gaba ɗaya na bashi lokacinsa domin mu faranta wa juna rai. Amma shi zai kwashe lokaci mai tsawo a waje bai dawo gidan ba, wani lokacin har 12:30 na dare ko ƙarfe 1 saura, duka yana kaiwa a waje bai dawo ba. Amma yanzu alhamdulillah tunda na fara zuwa aiki na daina hira a group ɗin, hasali ma bana samun damar chat kamar yadda nake yi a can baya. Saboda haka dan Allah ina so ya sauwaƙe min domin ina jin tsoron kar na faɗa muguwar rayuwa a sanadin aurensa.
Bayan ƙaton da kike tare da shi kuna sheƙe ayarku a wurin aikin, har wata muguwar rayuwa kike gudun faɗawa cikinta saboda aure na? Wallahi Allah sai ya saka min akan duk kasafin da kika yi min dan kawai kina so na sake ki. Dakata Malam Muktar, zancen alƙali kenan bayan maganar sa. Yayi shiru yana aika min harara tamkar idansa su faɗo. Bayan ya yi kwafa mai ƙara wadda ke nuna zallar ɓacin ran da yake ciki, shin ka yarda da zancen da ta yi akan istimna'in da ta ce kana yi? Alƙalin ya jefo mata tambayar da ta so gegeta shi, domin kuwa miƙewa ya yi tako ɗaya biyu kamar zai bar gurin, sannan ya koma kujerar da yake kai ya zauna yana zara idanu ya ce, ƙarya take min ranka ya daɗe, to idan haka ne za mu ba ku ƙur'ani dukkaninku ku yi rantsuwa da shi, saboda ka ce tana zina, ita kuma ta ce bata taɓa yi ba. Shin ka yarda ka amince za ka rantse da Alƙur'ani domin ka kare kanka da dukkan abin da ta faɗa a kanka wanda baka gamsu da su ba duka? Rantsuwa da Alƙur'ani kuma? Tambayar da yayi wa alƙalin kenan yana zara ido tare da miƙewa tsaye dafa da ƙirjinsa. Alƙalin bai yi magana ba illa ɗaga masa kan da yayi alamun tabbatarwa, sannan ya gyara zamansa ya ce da shi, kwantar da hankalinka, zauna. Muktar ya koma kan kujerar da yake kai ya zauna. Alƙalin ya ɗan muskuta bayan ya yi gyaran murya ya ce, abin da ya sa ka ji an sako zancen rantsuwar saboda ka ce ƙarya take faɗa a kanka ba gaskiya ba ne, kuma idan ka gamsu da bayananta dole a jingine rantsuwar a gefe, dama ita ana yin ta ne kawai saboda a kore shakku ko kuma kokwanton da ake yi akan wani abu a yayin shari'a, don haka idan ka yi rantsuwar shi kenan za mu gamsu da zancenka, ita kuma za mu ƙaryata zancen da ta yi a matsayin sharri ko kuma ƙazafi, matuƙar ita ma bata karɓi rantsuwar ba. Ranka ya daɗe, don Allah a bar zancen rantsuwar nan, saboda na yi sau ɗaya kuma ba na fatan Allah ya sake kama ni da laifinta. Muktar ya ƙare maganar yana goge gumin fuskarsa da gefen rigarsa. Alƙalin ya yi murmushi mai sauti sannan ya ce, me kake zance a kansa na kayi sau ɗaya? Rantsuwar ranka ya daɗe. To fa, kenan dai ka gamsu da dukkan bayanan da ta yi ko? Na gamsu da wasu amma wasu ƙarya ce kawai take yi min ranka ya daɗe, kamar yadda na faɗa tun farko. Wace magana ce ƙarya kuma wacce ce gaskiya a cikin abin da ta faɗa yanzu? Inda inda ya fara yi sannan ya ce, zancen da ta yi akan na ce dama an cire min aure ba gaskiya ba ne, amma abin da ta ce ina yi wannan gaskiya ne tun ina saurayi. Saboda bana so na faɗa sana'ar zinace-zinace, shi yasa nake yin hakan musamman lokutan da bata bani haƙina. Kenan ka tabbatar da kanka kana yin hakan ba ƙarya ta yi maka ba? Haka ne ranka ya daɗe. To masha Allah, dama abin da nake so ka amsa kenan da bakinka. Kuma alhamdulillah ka tabbatar da hakan a gaban kowa ya ji. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina